Akalla gidaje 20 ne suka gamu da waƙiyar gobara a sansanin 'yan gudun hijira na Runde Benshuwa da ke gabashin Bauchi a wannan Juma'ar. Gidajen wanda ya ƙunshi iyalai daban-daban, akalla kusan mutane 100 suka rasa muhallansu, yadda zuwa wannan lokaci 'yan uwa da abokan arziki ke taimaka musu. A yayin wannan akuwar gobara, mutum guda ya rasa ransa. A lokacin da muka isa sansanin 'yan gudun hijiran na Runde Benshuwa da ke Bauchin, mun iske ana shirin gudanar da jana'izar wannan bawan Allah. Na zanta da wata mata wacce ta mun ƙarin bayani game da sanadiyar aukuwar gobara.
Sunana Zainab. Muna cikin sallah ne kadai, ba a yi sallama ba sai yara na juma'a, yara suna wuta wuta, sai muka fito ko muka ga wuta dai daga Allah subhanahu wataala ne, Allah ya aiko wannan wuta. Ana ƙoƙarin da a kashe wannan gida ko sai ta harba wancan gida. Ana ƙoƙarin kafin a kashe na nan ya ta sake harba wancan makwabta, ko ta tsallaka ya ta yi gaba.
Jama'a da dama kenan sun shiga damuwa.
Eh, sun shiga cikin matsala. Ɗayan kan ma aikin ana ba shi haƙuri, shi ko ya yi tagumi ne ya rasa ma me da yara ƙanana he kuka suke yi.
Bula Magujja, shugaban sansanin na 'yan gudun hijira na Rundaben Shuwa, shi ma mun zanta da shi.
Sunana Alhaji Bala Magujja. Wutan ta tashi na abin da musabbabin sa ba mu sani ba sai Allah. Mun muna cikin masallaci, mun an yi mun raka ɗaya, na biyu an yi sallama, muna ji yaran aji wuta wuta wuta. Mun tashi wannan ta wannan ɗaki da wannan su kuma kaga ya tsallake nan har yamma can, kuma sun ga gudaje guda huɗu a can yamma. To mutane waɗanda su ƙoƙari, wani wanda ba rashin lafiya suna ina ɗauka ina cire saboda musabbabin wuta, kuma shi ma bayan nan Allah ya musu rasuwa yanzu, wato musabbabin zan ba mun sani ba.
To yanzu ya za ku taimaki waɗannan da gidajensu suka ƙone?
Sai Allah ya taimake su, mutanen da wanda shugabannin wanda suna zuwa wannan nan, Allah zai taimake mu, su taimake su, su riga mu da idan rahama da gwamnati. Mu mutum wannan ba gwargwadon ƙarfin mu ba abin da za a taimake, sai Allah ya taimake su. Muna roƙon gwamnati za a taimake su.
Malam Bula Magujja kenan, inda daga bisani na zanta da Malam Buba Musa Shehu, wanda shine shugaban ƙungiyar 'yan gudun hijira na jihar Bauchi baki ɗaya.
Abun jimami ne ƙwarai da gaske. Suna na Buba Musa Shehu. Ƙarfe 2 suka kira ni akan cewa ga garin su fa ya kama da wuta. Sai na tara yan uwana, abokanin aiki na, kamar su sakatare namu. Da muka zo muka ga wannan gurin, gaskiya abu ne wanda na takaici. Saboda haka ina kira gwamnan Bauchi da gwamnan Borno, har yanzu ina kira ga mutanen North East Development Commission da su kawo ma wayannan bayan Allah ɗauki a cikin gaggawa, domin yanzu abin da za su ci ma babu, komai nasu ya ƙone. Mun samu casualty na mutane na gida wanda wuta ya ƙone, ba abin da za a iya cire, ba abin da kuma aka cire.
Alhaji Buba Musa Shehu kenan, shugaban ƙungiyar 'yan gudun hijira ta jihar Bauchi, lokacin da wuta ke ci a sansanin 'yan gudun hijira na Rundaben Shuwa da ke Bauchi. Akalla mutum guda ne dai ya rasa ransa, sai kuma asara na kayan abinci da kuma kayayyaki irin na amfanin yau da kullun da sutura da makamantansu. Mu'az Umar Harɗawa daga Bauchi.